Fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin ‘'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
An san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka?
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki yi.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai irin.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Me ya faru? Amina ta ce mu baki zuwa aiki ba kwana biyu.
Wallahi ba na jin daɗin jikina ne.
To waye ki jin daɗi? Ba da ki da lafiya ko? Me ya haɗa ki da wannan takardar? Wannan takardar tana nuna mutum yana ɗauke da ciki ne.
Wannan wa irin tambaya ce? Kai ka san ba wanda ya haɗa da shi sai kai.
Ke, ba na son shirme da maganar banza. Ngwana, riƙe mana.
Haka ka ce? Zan fita, amma asirinka dab yake da ya tono. In dai baka bani miliyan 3 ba, ni kuma zan haife maka ɗanka kuma in kashi har cikin gidanka.
Ke, ba na son wasa a nan wurin. Fitan mu daga cikin gida.
Haka ce?
Eh, fita.
To mu zuba ni da.
Rubuce-rubuce ne? Da Allah Aminu, me yasa yarinyar nan wata ɗau lokaci irin haka bata zo aiki ba ne?
Wace yarinya?
Na?
Wace yarinya?
Wannan ma'aikaciyar tamu mai aikin gida.
To kuma ni yanzu wannan me ya haɗa ni da wannan tambayar? Ni take wa aiki a gidan nan ko ke take wa aiki? Aiki ya kamata ki san dalilin da ya sa ta daina zuwa miki aiki. Amma ni kiya zo ki tambaye ni abin da kwata-kwata ba da ni aka fara ba kuma a zo a sana a ciki. Ke kika ɗauko ta.
Ba fa haka nake nufi ba fa. Kawai na tambaye ka ne na ce me yasa bata zo aiki ba, ba wani abu nake nufi ba, ka yi haƙuri.
To ban san dalilin da ya sa ba zo aiki.
To, gashi ina kiran wayar ta baya shiga.
Aminu.
Ya muka yi da ke? Na ce kada ki ƙara zuwa gidan nan, abinda na faɗa miki kenan. Duk abin da za mu yi akan waya, abinda na faɗa miki kenan.
Ban yi ra'ayi ba, saboda na ga baka ɗauki maganar da muhimmanci ba.
Ki buɗe kunnen ki jin da kyau. Duk wani abu ba na son ko so ki tona min asiri. Kin na cikin san me nake so da ke? An jima da yamma duk inda yake ki faɗa min za mu je a zuba cikin nan.
A zubar da cikin nan? Ha ba ina ai sai na haife shi sannan kuma in kawo shi cikin gidan ubansa.
Ke jimana yanzu ma farfa miki asiri nake yi fa dan ni ba ni ne miki ciki ba.
Au haka kace? To waye ya min da wa nake mu'amala? Da kai ne fa. Kana ɗaukan abin wasa ne ko? Mu zuba ni da kai. Allah ya kai mu ranar da zan haihu, ni kuma sai na nuna maka da wa kai da ƴar halakkai har cikin gidanka sai na zo na kai maka ɗan. Ka ji na gaya maka ko? Saboda to ai duk abin da muka yi da kai ina cikin wayan nan gaba ɗaya na yi rikodin ɗin shi.
To shige je ki je ki.
Haba mijina. Me ya faru hakan nan kana ta tunani kana ta zirga-zirga ba za ka kwanta kai bacci ba?
Ya zama dole in kwanta in bacci, amma duk mutumin da yake da damuwa ai baccin ba yi yake ba.
Damuwa kuma sai hana ka bacci. Kai ta tunani.
Kuɗi nake nema har naira miliyan 3 saboda na riga na shiga cikin lamarin ofis. Wannan kuɗin idan ba su fita ba to ni ma fa aiki na zai iya taɓuwa. Don haka definitely ba ni da wani zaman lafiya da jin daɗi in ba ganin cewa na samu wannan kuɗin ba.
To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Sai ka kwanta kai bacci, ai ba wani abu ba ne. Yana
So za ki bani kuɗin ne ko?
zan iya baka, ba damuwa ba ne. Amma sai nan da wata 2.
Wata biyu ana faɗa miki cewar kuɗi wannan matsalar za ta iya taɓa min aiki na ofis. Ina magana wata 2, ina magana yau ko gobe a samu kuɗi.
Gaskiya yau ko gobe ba zai samu ba.
To me yasa ba za ki iya nema min a ofis ɗinki ba? Ai banki ne sai ki ranta min ko?
Ba matsala ba ne, amma ba zai ba, dole da yanda na gaya maka sai ya kai wata 2 nan.
Dole sai ya kai wata 2, ka san yanzu ƙarshen shekara ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi kenan, ka kwanta kai bacci. Komai zafi maganin sa Allah.
Sai mu samu kwanciyar hankali.
Ai na ga baka ɗau maganar nan da muhimmanci. To tun da kai abin naka ya zama wulaƙanci da rashin mutunci ko sai ne maka abin da baka taɓa tsammani ba wallahi Allah.
Ba Samira. Ba Samira. Bisa ki irin wannan abin ne wai. A nemi alfarma a gurinki, ki ce ba za ki yi ba? Yanzu to na ji, na ƙara neman wata alfarma yanzu. Yau dai ai yau muke ciki ko? Ki ƙara min sati 2 ni kawai ya ishe ni.
Sati 2.
Sati 2.
Ina ai a yau yau ɗin nan nake buƙatar kuɗina nan da ƙarfe 1. In dai baka bani kuɗin nan ba, kaf duniya sai ta san me muke ciki. Gaba ɗaya sai na tona maka asiri. Auren da kuma ka ce za ka yi, wallahi sai na hana ka. In kai ma zan ji tausayin ka ne? Ba wannan ne ya kawo ni ba, kuɗi na nake jira ka bani. In ba haka ba, yanzu nan zan je in yama ɗaɗa ka cikin duniya, kuma auren da za ka yi, ina ai an yi cancel ɗin shi, wallahi sai na hana.
Yanzu to kadara ta fi tana hannunki. Ya kamata a ce kin lura da kadarar da take hannunki. To ina gunki fa. Me kuma kike buƙata in ƙara yi? Kuɗi ba su samu ba, neman su ake yi.
In ka bani wannan takardar gidan miliyan 1, ni da nake buƙatar miliyan 2, karɓi kayan ka, ba abin da zan yi da shi, ba abin da zai amfana mun, karɓi. Ka ƙara gaba.
Yanzu kin bar min kenan? Gode. Ki saka da alkhairi eh?
Na ban maka. Na ban maka. Na ban maka. Ka bani nan da awa 1. Na rantsi da Allah idan ban ji alert a wayata ba ko wallahi sai na zo har cikin gidanku. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Kin ga. Nan ne gidanmu. Nan ne, nan ne gidanmu.
Ai ba sai ka faɗa min ba.
Eh ai shine kake ki shiga nan ne a samu matsala. Nan gidan wani soja ne, nan ne gidanmu. Za ki iya zuwa.
To ai ba sai ka faɗa min ba, ai sai da ne bincike na san me asalinka, ina ne gidanku.
Yawwa.
Har cikin gidanku zan zo, kuma wallahi sai ka ban kuɗin nan.
Yawwa. Eh.
Kaji na gaya maka ko?
Na ji, na ji.
Ba zan ƙara da ba zan yi sorry, ba zan yi dawowa ta biyu ba. Wannan ita ce ta ƙarshe.
Na ji.
In ka ga na dawo, to kuɗin ne baka samu ba.
Wani tafiya za ki?
Haka za ka ƙare. Da tsaya zan ma.
Hello? Dokta, eh wallahi ina gida ne. To, bari in zo, bari in zo, bari in zo. Alhaji bismillah mana.
Alai Usman harka. Ya gida.
Lafiya lau wallahi.
To masha Allah.
Ya aikin?
Wallahi aiki gashi muna ta yi.
Ai wucewa na zo na ga ana sauke sababbin kaya.
Kai tun jiya da mu baka kula ba?
Ina na zo ni? Ban sani ba.
Ai nan wurin duk kwantenonin mu ne sai da aka kaya fa gaba ɗaya kayan Alhaji ina jin a can ma bai fi kwantena shida ba ne ne.
Ce akwai harka ne kawai sabuwa fil.
Kaca kaca kuwa. Alai Usman harka.
A to kai zai katan nawa za a bani kenan.
Na
Kai kun dai magana kuma
ko jiya da muka yi magana da Alhaji ina Dubai sai da i gaya mun zai wuce umara. Ba magana bashin wanda yake min.
ya ce a bani kaya ko?
Ba magana wanda yake min irin bashin ka kai. Ga su. Ga su.
Kai.
Bashin ka kullun sai mun magana sa. Ka gani
Ai ni wannan bashin ne tayar min da hankali yake, amma inda za a yi wani abu shi kasuwanci a yadda yake. Yanzu ko kuna bi na miliyan 6 ne ko?
miliyan 6 ne har da 350.
To yanzu aka ban kaya, yanzu a ban kayan miliyan 4. Kaga 10 kenan.
Eh.
In aka juya sai ga wataƙila in samo riba da zan ba da kusan kashi 40 a cikin kuɗin. Kaga an warware ai.
Wato in an juya in ka juya waɗannan na miliyan 4 ko? Eh, tunda kai ne kamfanin Canan ko? A kai ne kamfanin Canan.
Ina ga kai kana yi na ai.
Ina yin ka.
Kana yi na ai.
Ina yin ka.
Alhaji Usman.
Na'am.
Ba zan baka kayan nan ba.
Bisa kake min haka ne? Ni ba na so maran ko dan wancan 'yan kuɗin da nace zan dan turo maka ne ban turo, matsala na samu.
Hausa ba Hausa. Gaskiya ne.
Zan watso maka su. Ka tura min account number yanzu ma, tura min. Kai mi wayan nan.
Alhaji Usman.
Tura min, tura min.
Bahaushe ya ce da ƙibar bashi gara masa. A ya kamata a ce ko ƙaƙa kana ɗan ba mu wani abu. Da tuni ka gama biyan bashin nan.
Haka ma nake son nan yanzu ni ma.
Yadda yanzu yake yanzu kaga sababbin kaya ba, Alhaji ba zan baka kayan nan.
Hakan nake son nan ni ma. Ai wannan kaya na ga irinsa ake nema. Ka daina haka ba za ka bani kaya ba, haba da Allah. Ni ta min da hankali kake yi wallahi.
Wallahi ba zan baka kayan nan ba. Wallahi.
Haba, haba mutumi na. Haba mutumi na.
Wani Allah inda ka karya kanka so kake ka karya ni? Ko ka karya mai gidanmu? Dan mai gidanmu ya karye mun kare.
Yanzu fa biki na ne ya karaso.
Da razani baƙin ciki yana nan a zuciya.
Mata biyu fa zan aura. Biyu fa kaga ɗaya na a cikin mota.
Sannan ayu.
Biyu fa zan aura.
Sannan ayu. A sannan ayu.
Amince da ni,
Ga ɗaya a gida ga biya.
Mu je yanzu a lissafa magana wanda ya kamata in zaɓa.
amince da ni.
Wala in ka ma je can kaga babu wanda ka sani, waɗannan sababbin yara ne aka kasu suke sauke kayan nan.
Ya Allah ka fidda ni cikin wanga hali, zuciya tana cikin baƙin ciki.
Kar ma ka zo ka ce za ka yi musu wata babuka, wallahi da ƴan ƙwaya ne duka za su yi ma.
A duka ni ɗin?
Wallahi.
Ka ban dariya wallahi.
Tun ba in ce ana bin ka bashi ba. Dan Allah ka ji, wallahi ba zan baka kayan nan ba.
Duka?
Wallahi ba zan bayar ba.
Na san ni da kai ba za mu samu matsala ba.
Ki ji tsoron Allah,
A ba ta matsala. Je kawai.
Ba samu matsala ni da kai ba.
Ai kullum ana magana aure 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 ba.
ki daina wahal da zuciya da ni.
To ko so ya auren ne?
Ji tsoron Allah, amince da ni,
Ba ku sai ku kun yi aure, shi ba ku so kowa ya aure? Haka ake rayuwa? Zuwa ina mutane da Allah ga da Allah da Allah ne.
amince da ni.
Kar Allah ya sa ku baya din ku riƙe.
Ki ji tsoron Allah, amince da ni, amince da ni.
Kai ba za ka faɗa min abin da yake damun ka ba. Sai ka mutu tukunna.
Wallahi ba abin da yake damuna. Na ta faɗa miki ni ba ni da problem ɗin komai ba.
To amma ai ba a haka na saba ganin ka.
Kin san idan aka samu canjin weather, sanyi ya ɗan murguɗa haka, zafi ya ɗan shigo, to in sanyin ya da sai ga jikin mutane yana yin wai gaba ɗaya jikin mutum ya mutu. Abin da yake damu.
To ai ba haka yanayin mutane yake yi ba. Sai suna da damuwa hakan take kasancewa. Ka faɗa min kawai abin da yake damun ka.
Kina so ki ringa damun kanki. Na faɗa miki babu komai. Kina ji? Last week da wannan kayan suka zo, na je na duba sai na ga wasu kyawawan zobuna a ciki. Na ce wannan zobuna ai da waye dace ne. Kawai Ummi. Ce kawai bari in siyo miki zobunan. Kuma na je na yi iya ƙoƙari na na taho da su kuma sun ɓace a cikin kaya. Amma na miki alƙawari insha Allah idan zan sake dawowa nan next week.
Kaga to wani abin da kake shi ya tabbatar min da akwai abin da yake damun ka.
Na faɗa miki babu komai, kawai ɗan matsaloli ne na kasuwanci.
Shi ne.
Na ɗan yi wata asara ne wancan satin. Akwai wani wanda muke harka da shi, na je su bani kaya su ma suka ƙi, wai ba za su bani kaya ba saboda na yi asara. Shi da abin yake ci azamin ƙwaƙwalwa na take tunanin me yasa ake min irin haka ne.
Ba wannan ne fa.
Karki ƙoƙarin sai kin yi bincike kin gano wai ina da matsala ko ba ni matsala. Ki dage kurin ki sa ni cikin farin ciki kawai.
A'a to ai ya kamata dole na san me yake damun ka saboda sanin da zan bullo. Ko ba haka ba? Ban san menene damuwarka ba. Kuma kai ka ɓoye min. Ban san sirrin da yake cikin zuciyarka ba.
Wai ma.
To, manaja, mu dai ba wani abu da za mu ce, abin da ake mana dai shi za a kare mana, wannan taimakon da ake mana shi za a yi. Tunda mu ba kowa ne gatan mu a kamfanin nan ba, kai ne gatan mu.
To Malam Bashir.
Yawwa, saboda haka abin da ake shi za a yi haƙuri a kare. Kuma magana kuɗin Allah yadda a wannan satin insha Allahu za a warware.
Bashir.
Ina ji.
Kaga dai kayan nan tun jiya ake sauke su, ga su nan.
Gaskiya na gansu fa ga su nan.
Dan yanzu ma ga su nan rago kwantena uku ne da mu.
Gaskiya ne.
Bashir, dan Allah ka gaya min ranar da za ka kawo min kuɗi na balas kawai. Dan ba zan iya zuwa in tunkari Alhaji in ce wai gashi wai zan bashi zan ba ku kaya kuma ba ku kawo balas ɗin nan ba. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. A wannan satin zan haɗu da wannan kuɗaɗen. Tunda duk waɗanda na ba kayan nan na riga mun gama waya da su, in Allah da a wannan satin za su bani kuɗaɗe na.
Kaga ba zan ki baka kaya ba. In je in ɗauka in ba wani ƙabila.
Gaskiya ne.
Tunda da an ce duk menene Najeriya ɗaya waye yare ɗaya ba.
Wa ɗaya ba, gaskiya ne.
To ka gani ba zan hana in ba wani ƙabila kai in hana ka ba.
Gaskiya ne.
A zan baka kaya.
In Allah da a satin nan Komai zai kammala insha Allah, saboda daman wani ne ya mun bala, so kuɗaɗen ne ba su kai yanda zan kawo muku ba. To shine nake son da Allah a bani ko da katan 50 ne, in ya so sai in je bashi ya ci gaba da ɗan return ɗinsa.
Kar ka yi min ta Alai Usman. Dan ya zo yana batun wai in bashi kaya. Kuma ga tsohon balas da ake bin sa naira miliyan 6 da wani abu. Har ma magana yake min wai aure zai daɗa waye waye, ya zo min da wata busasshen yarinya a cikin mota. Ya aura.
Shi ma wasa yake maka, tsokana ai kuna wasa da shi.
A ba da wasa yake ba, da wasa yake ba, ya zo min da wata busasshen yarinya a cikin mota wai matar ita zai aura.
Wasa yake maka.
Zaka aure yarinya kana ta yawo da ita a mota?
To kaga tabbata ba auren ta ba kenan zai yi ba.
To.
Lokaci ya yi da ya kamata na san matakin da ka ɗauka a wannan cikin.
Ko ba ki zo kin faɗa min ba, na yi niyyar zan haɗa kuɗinki da komai in danƙa miki. Kina jina?
Oh, ta kanka kake ma ba ta tawa ba ko? To ka tabbatar idan gobe ba ka haɗa min wannan kuɗin nawa ba ko? Wallahi matar ka sai ta san ko menene yake faruwa ko kuma ka aure ni.
Aure? A'a, ba wannan magana. Aiki ya kawo ki gidana kuma shi zai sa ki fita daga gidana. Amma zancen aure babu shi. Na yadda ki zo zan haɗa duk abin da na san zan iya zan ɗauka baki. Ki tafi.
To idan kana son hankalinka ya kwanta a cikin gidan nan, to ka tabbatar mun gobe ka haɗa mun gaba ɗaya kuɗaɗen nan ka bani.
Na ji zan haɗa ki je. Zan haɗa komai zan kame ki tafi.
To ina jiran alert, in kuma ban ji ba za ka gani da sassafe na zo gidan nan.
Zuba maka ko? Gashi. Wai Aminu, me ke damun ka ne? Ka saka abinci a gaba baka ci ba. Ka tsaya kana cikin damuwa, wai me ke damun ka ne? Har akwai abin da zai dame ka ka ɓoye min?
Ya Amina, dan Allah Amina, yanzu dai in dai ba za ki ɗan sassauta min in ji daɗi a raina ba, to ina cikin damuwa, kar kuma ki ƙara min wata magana.
Damuwa. Ina tare da kai kana cikin damuwa? To in ban kwantar ma hankali ba, gaya min wacce za ta je ta kwantar ma hankali.
To ai ban san ta yadda za ki kwanta ba.
Kamar ana miki magana.
Ni nan ne, je ki buɗe.
Ya ka firgice haka daga
To, ko za ki ɗau abincin ki je ciki ki ci ne?
A ba inda za ta je, gwanda a yi komai a gabanta. Gabanta a gurin nan.
Ke mara kunya fitsararriya. Ke kwanan ki nawa ko in ce kusan wata nawa baki zo gidan nan ba, amma ki zo a gabana gatse gatse da gatsali kina gaya mijina magana, ba ki da hankali ne?
Baki san wani abu ba. Duk halin da mijinki ya shiga, duk damuwar da ya shiga, to ni ɗin nan ni na sa shi.
Assalamu alaikum.
Likita.
Namijin duniya. Ka san zaman ma na fi son in zauna kusa da kai. Alhamdulillah. Ya ƙoƙari. Ya na ga an yi cako-cako. Shekara da shekaru.
Wallahi ina ka shiga?
Ka ina nan. Ai da na san zan samu abincin nan da ban ci abinci a hanya.
To ai gashi ban fara cin nawa ba.
Uwar gida sarautar mata.
Sannu likita.
In ba ku ba gida, in kun yawa gida ya gyaru.
Ya zama.
Lafiya ne na ga gidanka a tsaitsaye kamar faɗan zakaru.
A'a, wannan ita ne ai duba abinci ce. Eh, wai tana mata faɗa ne.
Okay. Okay.
Ke! Aminu ban fa gane ba fa.
Dakta ne ya zo mana.
Ai wannan zuwan shi bai dame ni ba, wannan fitsararriyar. Yaushe rabanta da ta zo aiki, amma kamar da wani abu tana gaya ma idonta a tsaye a fitsare tana gaya maka magana a gabana?
Faɗa ne mata ta sa magi da yawa abinci. Faɗa ne. Ina jin shi ne dalilin da ya sa yarinyar nan har yanzu ko ma ta daɗe ma bata zo ko?
Amma ka san zan iya ɓaɓɓalla ta?
Ba sai ma kin ɓaɓɓalla ta ba ta wannan ce me za ki ɓalla.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri madam. Ni ban taɓa ganin ki a irin wannan yanayin ba.
So.
Likita ba za ka gane ba ne.
Alhaji Amin, a ni dai wani abu ne ya kawo ni kuma in dai madam ba za ta yi fushi ba, da mun ɗan samu lokaci mun ɗan tattauna.
Eh. Eh to a ba laifi ai.
Zan so haka. Ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe.
To ɗau abincin mana sai ki je ciki ki ci. Ko?
Sai na tashi za a yi magana?
Ai to ai abokina ne kuma ba mu san da me zo ba ko?
Da girman kujerarki.
Kuma zan iya faɗa miki ko ma me faɗa ko? Tafi da abincin naki mana.
Al'amin.
Ba zan ci ba.
Ya haƙuri. Na san yunwa take ji. Likita.
Ka san mata sai haƙuri.
Haka ne.
Ah, Amin. Ba ni hankalinka nan. Me ya gaminka da wannan yarinyar ne na ganta a cikin gidan nan?
Wannan yarinyar da ta tafi?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba abin da ya haɗa da ita kawai aiki take a gidan nan ta dafa mana abinci ta ɗanyi share-share.
A matsayinka na mutum adali cikakke mutumin kirki, ban so in ga irin wannan yarinya a cikin gidan nan ba.
To amma abokina baka ji me na ce ma ba? Me aiki fa ƙarƙashin ɗan ƙasƙanci kenan, to me za mu yi da ita in ba abin da ya kata ba?
To Al'amin, ko mai aiki za ka ɗauka, ai ka ɗauki mai mutunci.
To
Saboda wannan yarinyar da kake gani na santa, sanin ba ɗaya ba ba biyu ba.
ita wannan ɗin da ta ka samu a tsaye?
Ƙwarai kuwa. Wannan yarinyar bari in tabbatar maka da wani abin da baka sani ba. A clinic ɗina ta zo na zubar mata da ciki har sau uku. A yanzu maganar da muke yi da kai ma akwai ciki wata 6 a tare da ita.
Ita wani yarinyar?
Ƙwarai da gaske. So wannan abin ba wai iya matarka ba kawai, ni kaina ban ji daɗin ganin ta a nan ba.
Eh, a ita matata fa wato ba wani abu ne daban muke ɗan tattaunawa ka ganin ta ya ɓaci. Ita ba wai ita ce damuwar ta ba, yanzu ne dai ka zo da labari kuma yana da kyau ka zauna da mutanen kirki a kowane lokaci. Yanzu wannan yarinyar fa cewa kai tana ciki wata 6.
Hakika tunda muke da kai na taɓa maka ƙarya.
To ai ita kwata-kwata yarinyar nan yau watan ta 3 a gidan nan tana wannan aiki. Ta dafa abinci ta ɗan share-share. Ko dan to
Wannan ya rage naka. Ni in ban fuskance ka na gaya maka ba, waye zai gaya maka?
Gaskiya ne, ka kyauta. A zo a haife mun ɗa a cikin gida a rasa ko ɗan waye. Bai wuce wata 3 bai ta wannan yarinya tana aiki a gidan nan ba.
To, ni dai na riga na gaya maka, wannan kuma ya rage naka, domin in ba ni din ba waye kake ganin zai iya confronting ɗinka direct haka ya maka wannan magana?
Allah sa ba ta sakawa aka yi.
Me?
Eh?
Me kace?
Na'am?
Likita daman tun ɗazu kai nake jira.
Ni kuma?
Eh wallahi.
To gani?
Don Allah likita, da fatan baka gaya mishi komai ba.
Ciwa.
Abokin naka mana.
Yanzu me yake faruwa?
Baka san wani abu ba. Ina da ciki ɗauke da shi wata 6. Kuma ni na ga gidan shi aiki wata na 3. Shi ne na yi amfani da damar nan don in karɓi kuɗaɗe a wurin shi da yawa, sai na ce shi ya min ciki. Don Allah, don Allah kar ka tona min asiri. Don Allah.
Kin gama? To na ji, na kuma gode. Je ki abinki.
Don Allah likita, na roƙe ka kar ka faɗa mishi don Allah.
A'a, ki je na ce miki mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Sabi ne, Usman yana nan?
Shigo, a'a. Alhaji Sabiu.
Uwar gida ran gida.
Ya gida, ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi mutumin yana nan?
Wallahi ya fita ɗazun nan. Waya aka kira shi ya fita.
To kin gani na yi kiran wayarsa, na yi kiran wayarsa bai ɗaga mun ba.
To ko wani uzurin ko kuma yana tuƙi, ka san wani lokacin yana wannan titi baya ɗaga waya. Shi ne dai dalili.
To ke zan baki sako ki gaya masa. Abun gudu ya faru. Idan ya zo ki gaya masa haka. Abun gudun ya faru.
Abun gudu.
Na sha gaya masa in ya zo ya karɓi kayanmu, ya dinga ƙoƙarin da mana da kuɗin. Saboda kin gani ma a ƙarƙashin wani nake. To yau dai mun yi lissafi a kamfani, hasali ma dai ba wanda ake bi kuɗi kamar ni. Kuma kuɗin da suka fi yawa a hannun Ali Usman ne.
To.
To na yi man magana, na yi man magana, amma shi yana ganin dan abokina ne shi isa. Kwanaki ya zo ya same ni yake gaya min wai in ƙara mar kaya, nake nuna mar ga matsalolin da suke faruwa a kamfani wanda ke bai zama lallai ki san su ba. To amma sai yake nuna min shi a in ƙara mar kaya waye waye dan aure ma yake so yayi.
Gaskiya tunda al'amarin ku ne. Me?
Har yana nuna min wata a cikin mota tare suka zo da ita. To kin ga duk irin wayannan abubuwan mu ma muna so mu ƙara auren nan.
Ɗan dawo baya. Ka ce me?
Ai duk wannan abu ba wani wannan da za a tsaya ana ta wannan ba. Yayin magana zai ƙara aure ne. Kin gani kuma bai kamata ba. Tunda mutumin da ake bi bashi kuma ka zo ka nemi magana aure. Tun a lokacin na so in ɗau mataki. To gashi ni yanzu yana ƙoƙarin ya gurguntar min da wajen cin abinci na.
Kai matsalar ka kuɗi.
Kuɗi.
Ni kuma matsala ta rayuwar da zan shiga. Je ka, na gode. Allah ya saka maka da alheri.
To Hajiya, wata rayuwa? Ke fa uwar gida ce ran gida. Sai kin so kishiyar nan za ta shigo. In baki so ba ta shigo ba.
Baka san murɗaɗɗen mutum ba ne, duk yanda ka juya shi sai yanda ya ga dama zai yi.
To ni dai gaskiya ki gaya masa in ya zo. Na zo raina a ɓace ya neme ni ko kuma zan dawo ya bani kuɗi na.
Shikenan, na gode. Zan faɗa mishi. Saƙo zan faɗa mishi.
Uwar gida ran gida.
Yau ko ɗan lemon ba za ki ban ba?
Wani lemo ka kawo min magana bakin ciki?
Yau na ta haƙuri da ita.
Ni? Ni? To bawan Allah nan ma ni. Da me na rage shi? Biyayyen nan, iya ladabi ina mishi, tsaftan nan ina mai, kwalliya kwaɗin kusa ina mishi. To kuma mene girki ne dai, nan ma to sai me? Inna lillahi. Lallai, Hausa sun yi gaskiya.
Aminta da ni, san ba na shuka laifuka, ki yarda da ni. Na shige damuwa da kunci na zuciya.
Zan yi maganin ki, Allah zan yi maganin ki.
Ka yi magani, ka yi magani.
Eh.
To ai bari faɗa maka duk abin da kake ɓoye min na ji.
Da razani baƙin ciki yana nan a zuciya.
Ina zaune a gida aka zo aka sanar duk abin da kake yi a waje sai da aka zo aka faɗa min.
Aka gaya miki me?
Asirinka ya tono duk abin da kake aikatawa a wajen.
Kin ga. Ki tayar mana hankali yanzu ki fara wani kirkiɗa mana zuciyata, me ya faru?
Ba ka san ma me ya faru ba kenan. Abin da kake zuwa kake aikata mana a can. Wai ina zaune lami lafiya da kai a cikin gidan nan. Kawai za ka je ka ƙaro min kishiya. Ni abin fa gaba ɗaya ni wallahi tallahi.
Eh? Tsaya, tsaya mana, tsaya ki ji. Shi ne laifin da na yi?
Shi ne, au, wannan ba laifi ba ne? Eh, lallai. Wannan ba laifi ba ne.
Kishiya idan na ga dama zan iya auro uku yanzu in kawo su nan gida. Na ɗauka wani laifi ne ƙato ma kika zaki min sharri. Ashe wani laifin kishiya ne ma. Wato ke kina adawa da abin da Allah Alƙur'ani ya kawo ba ki ba za ki yarda da shi ba. Alƙur'ani ya ce ma aure huɗu ko uku ko biyu idan ba za mu yi adalci ba aure ɗaya, to ni ba azalimi ba ne, ni adali ne.
Za ka yi adalci.
Ni adali ne ba azalimi ba ne ba. Ba ki cutar da ni.
To amma ni ka zalunta.
Ta me?
Ni ka zalunce ni wallahi.
Ta yaya?
A?
Me na rage miki? Ki ci ki sha, ki ci ki sha magani, ki komai baki nake yi.
Har ma kana cikin.
To miki ce na cutar ki da me? Ni ba da miki komai ba, zalunta ki da komai ba, kar ki ƙara gaya min haka. Ban hanya wuce ni. Gabara gabara.
Wallahi ina cikin gidan nan babu yadda ta isa ta zo min cikin gida wallahi. Haka kawai? Haba. Ina zaman lafiya da kai babu abin da bana maka ka ce za ka ƙaro min kishiya? Wallahi tallahi ta zo sai dai a ɗauka wacce a fitar da ni.
Baki bar magana nan ba ashe ko? Baki bar magana ba ashe dama? Eh? In ƙara jin murya ki. Za ki ga abin da zai faru. Sumayya, ina son ki.
Na'am.
Ba na son rabuwa da ke.
Ba za ka fuskanci irin soyayya da nake maka ba sai ranar da aka ɗaura mana aure ni da kai.
Zuciyata lokacin ya kusa ko?
Insha Allah.
Yanzu wani tanadi kika yi mana?
Na tanadar mana abubuwa da yawa.
Fara bani labari kamar me da me.
Duk wani farin ciki da ka sani, har ma da wanda baka sani ba.
Allah.
Insha Allah.
Kai, gaskiya na ji daɗi wallahi. Ki je da zuciyata take fari ba yanzu. Subhanallah. Mahaukaciya mana. Mahaukaciya ba zai wannan abu.
Mahaukaciya. Kuma a haka?
Mahaukaciya ce. Ga wata mari mana. Ta mu ƙyale ki mana wannan shirri ta banzan da wafi. In na bige ta me zai faru yanzu?
Fito.
Ina zuwa.
Fito, fito.
Ki me ke damun ki ne wai?
Wallahi, wallahi yau sai na tona maka asiri idan baka bani kuɗi na ba. Sai dai ko me zai faru ya faru.
Za ki ga haukan banza da wafi? Bayan na riga na gama gane an mare ki.
Ni za ka mara?
Duk abin da za ki do your worst.
Ni za ka mara?
Bayan na san abin da yake faruwa, ashe samarin da suke neman ki sun fi mutum 10. Ka zo ki na mun duk ta gaya mun komai ai. Mara gaskiya munafuka. Kafa nake wani guri ba za a biya kuɗin ba. Duk abin da gaba ki wani guri Allah.
Haka ce? Haka ce?
Mara kunya fitsararriya.
To ni kuma mu zuba ni da kai.
Ba ki wani guri ba?
Ba zan matsa ba.
Ina wai kina zai zai ga miki mari. Mara kunya yarinya kurin. Sha sha sha.
Banza kawai.
Banza zancen wofi. Shashashen yarinya ni ya taimaka hauka.
Me yasa ka mare ta?
Ya ba zan mare ta ba.
Na san ta ai, sai na gane ma ashe na san ta ma. Budurwar wani aboki na ce. Saboda na ce kare a wata fitsararriya ce, shi ne take ƙoƙarin yi min rashin kunya.